إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya sake bamu wannan damar domin mu ci gaba da karatu cikin littafin Riyadus Salihin na shehin malami Abu Zakariya Yahya bin Sharaf Alhizami Annawawi. Allah Maɗaukakin Sarki ya rahamshe shi. Yau 5 ga watan Sha'aban, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da shekara 1443, wanda ya zo ɗaya da 8 ga watan March shekara 2022 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan Maryam, in saha, idan tarihi ya inganta. Wannan zai kasance darasinmu na 72 bi iznillah, kai tsaye daga wannan majalisin na masallacin Brains and Hammers Life Camp, birnin tarayya Abuja. Idan ba mu manta ba, tunda muka fara wannan littafin muna babin farko, shine babin da ke magana akan tuba. Allah ya sa muna cikin waɗanda suka tuba da gaske, kuma ya ba mu ikon tuba da gaske. Tun da gashi mun ɗau watanni muna ta karatu akan babin tuba, wane ne ya sani, kila dai karatun kawai muke, ba mu samu laifi guda da muka yi tuba daga gare shi ba. Kaga wannan sai zama mana asara. Allah Maɗaukaki Sarki ya kiyashe mu da irin wannan bala'in. Saboda haka amfanin karatu shine yin aiki da shi. Mu yi ƙoƙari mu tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Wa anibu, al'inabatu, kun ga nau'i ne da yake ƙarƙashin tauhidi na uluhiyya, ko ba haka ba ne? Ƙarƙashin ibada, bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki, al'inabatu, mutum ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. In Allah ya yadda, waɗannan hadithan guda biyu da suka rage su ne karatun da za mu yi yau bi iznillah, kuma su za su kawo mu ƙarshen wannan babin, sai mu shiga babi na gaba, babi da yake magana kan asabar, akan hankuri. Kun gane? Malam ya ce, wa an bin Abbasin radiyallahu anhuma anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal: لو أن لابن آدم واديا من ذهب أحب أن يكون له واديان ولم يملأ فاء إلا التراب، ويتوب الله على من تاب. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، وأن حديثنا 24 كو. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يضحك الله سبحانه وتعالى إلى رجلين يقتل أحدهما الآخر يدخلان الجنة، يقاتل هذا في سبيل الله فيقتل، ثم يتوب الله على القاتل فيسلم فيستشهد. متفق عليه. Waɗannan hadithan guda biyu Imamun Nawawi ya kawo su kusa da juna, wala Allah ya rufe babin da shi da yake nuna mana wato wajibcin tuba da kuma muhimmancin yin tuba, da kuma wato nuna mana cewa ƙofar tuba a buɗe take. Shi yasa ya zo da hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa yatubu Allahu ala man taba. A gaya maka dai, duk dai mun gama magana akan ayoyin Qur'ani da hadisai, to ga hadisi nan da za mu rufe wannan babin da shi. Shine dai Allah Madaukakin Sarki yana karɓan tubar duk wanda ya tuba zuwa gare shi. Kafin mu shiga wani babin, ka sani cewa an rufe babin da sanar da kai cewa Allah Madaukakin Sarki yana karɓan tubar duk wanda ya tuba zuwa gare shi. Wala Allah shi yasa malam ya ɗauko waɗannan hadisan guda biyu. Hadithi na farko daga Ibn Abbas, shine Abdullah ibn Abbasin. Shi yasa malam ya ce radiyallahu anhuma, Yardan Allah shi kara tabbata a gare su, shi da wa? Shi da mahaifinsa Al-Abbas bin Abdul Muttalib, ko ba haka bane? Dama Abdullahi dan Abbas yana ɗan shekara 3 kafin hijira, kamar yadda mu'arrikhuna suka faɗa, yana ɗan shekara 3 kafin hijira ya hijira tare da mahaifinsa Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Ibn Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, da shi da mahaifinsa Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Ƙala, ko shi daga baya zo musulunta ko mahaifin nasa? Na'am. Ya ce manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, lau anna libna adama wadiya, da ɗan wato bani Adam mutum zai samu, wato abinda ake ce ma wadiya shine mai kwari, kun gane? Valley kenan da Turanci. Kun san Arabian Peninsula, wannan tudu da kwari, kun gane? Hills and valley shine ake cewa hills and valley, tudu da kwari, kun gane? To Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma kun san dama ai shine hanyar da yake tsakanin duwatsu guda biyu, ko akan samu garuruka kamar yadda garin Ta'if yake, is a valley city, ko ba haka bane? Garin Ta'if is a valley city. Mun gane haka daga hadithin wannan da yan Banu Thaqif suka sa yara su jefi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan muka gane cewa ai gashi nan suna tsakankanin duwatsu ne, so it's a valley city. Kun gane? Daga hadithin sai mu fahimci cewa Ta'if aka yake. To yakan zama shine hanya in between two mountains. Yes, bainal jabalai, na'am. To da mutum zai samu, ku duba girman duwatsu ko jabal, a ce kwari da yake tsakani a cika mu mutum arziki. Kun ga in aka ce a cika, zai zo har bakin wancan kenan, ko bakin girman dutse misali. Min zahabin, ba duwatsu za a cika mashi ba fa, ba gishiri ba, ba shinkafa ba, ruz ko a'a, min zahabin, zinari. Har yau duk duniya shine the most expensive abu, gold, ko? Saboda irin characteristics da Allah ya baiwa gold. Kaga one of the things is, kaga duk wayannan spacecraft ɗin da ake da wasu abubuwa ana amfani da gold. A cikin wayoyinmu ana amfani da gold saboda bai riɓewa, durability na gold. Kuma gold bai riɓewa, da strength ɗin shi babu irin shi. Saboda haka ya zama very expensive. To irin wannan arzikin a cika ma mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce min zahabin ahabba ay yakuna lahu wadiyan. To wannan mutumin zai so har yanzu nan dai na kwaɗayin dama wannan ya zama kwarurruka guda biyu, da dai a ƙara mashi. Wannan fa bai gama cinyewa ba, kuma bai isa ya cinye ba, amma yanzu yana kwaɗayin dama ya zama guda biyu mana. Yanzu har yanzu nan ba zai, wato alhirth, alhirsu, hirs yana nan yana kwaɗayin, yana obbasa akan neman arziki. Duk da wanda Allah ya bashi, bai kallon wanda Allah ya bashi, yana neman ƙari ne. Wannan ɗabi'a ne na mutum. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ibn Adam walan yamla fa'u illa turab, ba abin da yake cika bakin mutum illa turab, sai kasa. Wani ƙasa? Sai an binne shi kenan. Alhakumut takathur hatta, abin da ake nufi kenan. Ai duk burace-buracen mutum da an binne shi, ba abin da ke cika mai burinsa sai dai kasan nan dai da za a binne shi a ciki. Shi yasa aka ce whoever has his heart attached to this dunya has four things attached to his heart: unfulfilled desires, unremitting sadness, unachievable hopes, and menene na hudun? Na manta. Yana da unachievable hopes, yana nan yana burace-burace, amma they will never be attained. Unachievable hopes, unfulfilled desires, ga abin da yake so amma bai samu ya cika burinsa shi ma. Unremitting sadness, kullum yana cikin bakin ciki. Na manta da na huɗu.
Kun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yatubu Allahu ala man taba. Sai ku ce to me ya shigo da wannan a ciki? Wato irin mutumin da yake kwaɗayin neman duniya ya manta da Allah, alhakumut takathur, shi karan kanshi da zai canja hanyar rayuwarsa daga bin duniya zuwa ga focusing akan lahira, wa yatubu Allahu ala man taba. Kun fahimci wannan? Kun san dalilin, kun gane dalilin shigowa da wannan kenan? Wa yatubu Allahu ala man taba. Irin wancan mutumin da kawai duniya ya sa gaba, neman kuɗi kawai ya sa gaba, is never fulfilled, bai koshi ba. Duk abin da Allah ya bashi so yake dama guda biyu nake da. Yana da gida a estate ɗin yana tunanin dama guda biyu ya saya. Yana da mota ɗaya yana kai dama guda biyu ne. An ba shi kyautan abu yana tunanin dama an ƙara mashi. Shi kawai duniya duniya, alhakumut takathur. To kun ga wanda yake haka ya manta da lahira kenan, saboda ya zo ya gina duniyarsa ne. To da zai tuba daga irin wannan rayuwar ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki, Allah zai gafarta masa. Wannan an faɗa ne ala sabilil misal, misali ne aka ba da, amma kuma da duk abin da mutum yake yi da zai tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, Allah zai karɓi tubarsa. Kun gane maganar? Wannan hadithin kamar yadda muka ji Malam ya ce muttafaqun alaihi. Akwai wanda Abu Umama ta Albahili ya ruwaito, Imam Sakhawi yana da shi, amma hadithin isnadin da'if, shi ma da irin wannan latamanna thalitha. Kun gane? Ya ce da mutum yana da wadiyaini latamanna thalitha, da zai yi kwaɗayin ya samu na uku. Wa ma ju'ila al-mal illa li iqamis sala wa ita'iz zaka wala yushbi'u ibn adam illa turab. Kun gane? To shi arziki ya ce ba sanya arziki ba illa face don tsayar da sallah. Kun gane? Arzikin bai zama kawai don ka ji daɗi ba, saboda ya taimaka maka wajen bauta ma Allah. Kun gane? Ya ce wa ita'iz zaka, da kuma ka fitar da zakka. Ya ce wala yushbi' ibn adam, ba abin da yake kosar da mutum illa turab, sai ƙasa, turbaya. Wa yatubu Allahu ala man taba. Wannan sai dai isnadin da'ifi ne, amma wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito shi ma har wa yau da lafazi da ya sha bamban kaɗan da wanda Imam wannan Abu Zakariya, Imam Nawawi ya kawo. Kun ga wannan ya kawo muttafaqun alaihi ne, amma akwai riwayar da Imam Bukhari ya ruwaito shi a cikin Sahih Bukhari din arwa yau, law anna libna adam mithla wadin. Kun ga ya sha bamban da law anna libna adam wadiyan min zahabin. Wannan riwayar mithla wadin, da mutum zai samu kwatankwacin wato kwari ko na arziki. Wancan kun ganda yanzu wannan hadithin, wannan riwayar Imam Bukhari a nan, kagan can an ce maka zahab ko wannan kuma an ce mal. To kagan shi zahab yanzu na kagan zikrul khas ne, shi ma ai nau'i ne na arziki. To kenan ana gaya maka duk wani irin arziki ne aka ba wa mutum, to so yake a ƙara masa. Sai ce almal malan la ahabba anna lahu ilaihi mithlahu, da zai so ya samu misalin kwatankwacin wannan arzikin da aka bashi kuma. Wala yamlau aina bin adam, kun gani ko fa'u wancan kuma wannan kuma ido. Wala yamla'u aina bin adam illa turab idza dufina. Ba abin da yake cika idon banin adam sai ƙasa. Yanzu mutum kullum yana kallon arziki, wani ya siya, wani yana da shi, ina son kaza, ba da ido bane, ina son kaza, idansa ya jawo masa kwaɗayin duk duniyar nan da idansa yake duba. Ya kalli wannan ce kai dama ina da wannan, ya kalli wannan ce dama ina da wannan. To a wannan riwayar sai ce wala yamlau aina bin adam illa turab, ba abinda yake cika idon ɗan adam Illa turab, sai ƙasa. Wa yatubu Allahu ala man taba, kuma Allah Madaukakin Sarki yana karɓan tuba duk mutumin da ya tuba zuwa gare shi. Qala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce, fala adri min alqur'ani huwa amla, ban sani ba ko wannan maganar ko daga cikin ƙur'ani ne, cikin ayoyin da aka shafe su, amla, ko kuma ba a cikin ƙur'ani ba ne. Ƙala, sai Ibn Abbas ya ce, sami'tu wa sami'tu, kuma ni na ji Ibn Zubair, Abdullahi dan Zubair kenan, dama su ne abadila guda huɗu da ake ji da ko, da shi Ibn Abbasin, Abdullah ibn Abbas, da Ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair, da Ibn Amr ibn al-As, shine Abdullah shi ma Ibn Amr ibn al-As, sai kuma wa Ibn Umar radiyallahu anhuma ajma'in. Dukkanin su iyayensu sahabbai ne, su ma sahabbai, ƙananan sahabbai. Kun gane? Shi yasa duk yawan hadisan da ka ji suka ruwaito suka ce annabi ya ce, annabi ya ce, yawanci daga manyan sahabbai ma suka ɗauko hadisan. Kun fahimci wannan? Daga manyan sahabbai suka ɗauko hadisan. Wanda suka ji direct daga annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai wanda suka ruwaito daga wajen manyan sahabbai ba. Sun ɗiba ilimi kamar yadda muka ji na Ibn Umar ma ya ɗiba ilimi daga wajen babansa. Ibn Abbas mun ji wajen suwaye ne ya ɗebo ilimi, mun karanta a nan da muke tarjamansa, Siyaru Alamin Nubala na Hafiz Shamsuddin Az-Zahabi. Ya ce wa sami'tu ibn Zubair, na ji Abdullahi dan Zubair ya ƙulu zalika alal mimbar, yana faɗin haka akan mimbari. Kun gane? Rawayan Muslim kuma, kun ga wancan muttafaqun alayhi, wannan kuma wanda Imam Bukhari ya ruwaito da lafazi da ya sha bamban da wanda suka yi tare da wanda ruwayoyin da isnadin da komai zo ɗaya da na Imam Muslim ko. Imam Muslim shi ma a cikin sahihinsa akwai wata riwaya, law anna libni Adam mil awadin mala. Kun gani ko? Da ɗan Adam yana da cikin ƙwari na arziki, kun gane? La ahabba an yakuna ilaihi mithluhu, da zai so an yakuna ilaihi, ya kasance cewa yana da ya samu kwatankwacin wannan kuma arzikin da yake da shi. Wala yamla'u nafsa bin Adam. Kun ji ruwayoyin ko? Wannan fa'u, wannan ainihi ko, wannan kuma me? Nafs. To yanzu da aka ambaci nafs, ai ya gama komai kenan ai. Ba nafs ɗin ba ne ke defining mutum ba. Ai wanda nafs ɗinsa ya fuskanci lahira, ai idanuwansa ma lahira suke kallo. Abin da yake so na ya cika burinsa lahira ne ai ko? Nafs ɗin shi ya goya komai. To kun ga shi ne riwayar nan, kun ga yadda suke zuwa wannan, shi yasa an ka tattaro ruwayoyin gabaki ɗaya sai ma'anan ya fi fitowa fili. Kun fahimci maganar? La ahabba an yakuna ilaihi mithluhu wala yamla'u nafsa bin Adam illa turab wallahu yatubu ala man taba. Kun gani ko? Wallahu yatubu ala man taba. Me bambanci shi da wancan? Wa yatubu Allahu ala man taba. Kun gane? Wa yatubu Allahu ala man taba. Nan kuma sai aka fara mai kiran Allah Madaukakin Sarki, jumla ismiya ko, wallahu yatubu ala man taba. Qala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas yake cewa, fala adri, ban sani ba ko wannan daga cikin Qur'ani ne ko kuma ba daga cikin Qur'ani ba ne. A cikin ruwaya na Zuhairu ya ce ban sani ba wannan daga cikin Qur'ani ne. Lam yadhkur Ibn Abbas, bai ce Ibn Abbas ne ya faɗa ba, shi Zuhair ne. Kun gane? To Anas dan Malik shi ma ya rawaito wannan hadithin, ba Ibn Abbas kadai ba. Shi ma riwayar Anas dan Malik a cikin Sahih Bukhari ya ce law anna libn Adam wadiyan min dhahabin ahabba an yakuna lahu wadiyan walai yamla'a. Kun gani ko? La da lan a nan, walai yamla'a, Lan yamla'a ko wala yamla'a fa'u illa turab wa yatubu Allahu ala man tab. Wa qala lana Abul Walid, ya ce sai Abul Walid ya ce da mu, haddathana Hammad ibn Salama an Thabit an Anas an Ubay qala kunna nara hadha min alquran. Ubay ibn Ka'ab, kun san yana cikin waɗanda mutane huɗu da Annabi ya ce a nema ilimin Qur'ani da su ko? Annabi ya ce ku nema ilimin Qur'ani daga wajen Ubayyu dan Ka'abin radiyallahu anhu, da kuma wajen wa Mu'adh dan Jabal radiyallahu anhu, da kuma wajen wa Abdullahi bin Mas'udin, da kuma wajen wa Salim Maula Abu Hudhaifa. To shi malamin Qur'ani ne ai Ubayyu dan Ka'abin, shi karan kansa ya ce kunna nara hadha min alquran, da muna ta ganin kamar wannan daga cikin Qur'ani yake, hatta nazalat, har sai da Allah madaukakin sarki zo ya saukar da alhakumut takathur, mutual competition. Assalamu alaikum. Mutual competition, alhakumut takathur, ya mantar da ku bautan Allah saboda tarin, wato tarin abin duniya da 'ya'ya da arziki ya mantar da ku Allah, hatta zurtumul maqabir, har sai kawai mutum shine ai yake fassara mana wannan hadithin. Har sai kun ziyarci kaburbura, yanzu an binne ka, a lokacin ne kake gane gaskiya, kake gane cewa ashe Barna gabas take. A lokacin mutum yake gane gaskiyan al'amari. Amma yanzu nan kawai yana bin duniya, duk abin da aka bashi na duniya so yake samu ƙari. To me ya alakan shi da wannan babin? Saboda idan mutum ya tashi yana bin duniya, yana bin duniya, to wannan mutumin la yahtariz min al-ashiya'i al-muharrama, min al-kasab al-muharram, baya wani kulawa, is not careful game da ababen da suke na haramu wajen bidan arzikin, saboda shi yanzu kawai kuɗi yake so ya samu. Kun gan dalilin ɗauko wannan kenan. Saboda haka mutum ya tuba, saboda duk wanda yake neman arziki ta irin wannan hanyar, to za a same shi da saɓon Allah da yawa, haramun kawai yake biɗa kenan. Misali, wanda yake fuskantar lahira da ayyukansa da zuciyarsa, idan Allah ya bashe arziki sai gode ma Allah Maɗaukakin Sarki. Shi ba wai yawan yake dubawa ba, albarkan yake nima. Saboda haka abin da Allah ya bashi sai gode ma Allah. La in shakartum la azidannakum. Yanzu sai gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, shi ya gane cewa ba quantity ba ne abin, quality ne. Saboda haka bai ma damuwa ya kashe kanshi wajen tarin arziki, zai bi hanyar halal ya samu. Wanda ko abin da Allah ya bashi ba shi da ƙana'a, ba shi da contentment, to so yake samu ƙari. To wanda kuma yake neman ƙari akan abin da yake na necessity, kaga yanzu nan bin son zuciyarsa kawai yake yi kenan, saboda bai zama masa darura ba, ya zama hajiyya ne nashi kawai, wani abu na tahsiniyat, afwan, ba abin da yake na necessity ba. To yanzu nan zaka samu mutum ya zama abin na competition. Shi yasa Allah ya ce alhakumut takathur. Yana da mota ɗaya, kun ga yanzu nan an ɗauke mai wahala saboda Allah ya bashi mota. To amma idan so yake motar nan ɗayan nan da ma biyu ya samu, to kaga yanzu nan bai samu natsuwa da guda ɗayan da Allah ya bashi ba. Yanzu hankali shi ya tashi, so yake samu guda biyu. To a wannan yayin da yake irin wannan competition zai shigo, saboda wani ma yana da guda biyu, ni ma an samu. Wani yana da gidaje biyu, ni ma an samu. Wani yana da gida a Dubai, ni ma an samu. Wani yana da gida a London, ni ma an samu. Kuma alhali yana da gida inda yake kwance, tare da cewa ba haramun ba ne mutum ya samu gida wajen wajen da yake zama, kamar yadda muka ji Ka'ab dan Malik yana da arziki a Khaibar ai ko kuma a Madina suke, kuma yana da arziki a Khaibar. Ina muka gane? Hadithin da muka karanto a baya. Wannan ya nuna mana cewa ashe ba haramun ba ne ka mallaki arziki a wani wajen outside inda kake zama. Amma yanzu nan sai gadarwa da mutum competition, Idan baka da contentment, yanzu wani yana da shi, kai ma kana so. To tun da yanzu nan ba out of necessity ba ne, out of competition ne, yanzu idanuwanka a rufe suke, baka gane halal da haram. Kawai duk abin da ya zo hanyanka kawai so kake ka samu, saboda ka samu wannan elite status din a society din da kake zama, a mujtama din da kake, ka samu elite status, a yi ma kallon babban mutum. Saboda haka tun da damuwarka yanzu nan ba wai aka a'a, so kake kai ta tarawa. Shi yasa ka gan mutum ya tara, ya tara, har yanzu ka gan wani zai tara biliyoyi akan miliyan 10 sa zuwa kama shi saboda greed. Akan miliyan 5, miliyan 10, sai ga a lokacin asirinsa zai tonu. To shine a nan mutum sai idanuwansa su rufe, yana baɗan haramu, bai damu ba duk inda arzikin yake, ba abin da ya shafe shi. Yanzu mutane cewa suke a nuna mana ma inda haram ɗin yake, wahala take ma, mu wahalan neman ta ma muke yanzu nan. Ba muna jin wannan makala ɗin a bakin mutane ba? To kun gani, ashe kun gane fikihun Imamun Nawawi da ya ɗauko wannan hadithin ko? Saboda wanda kuma kun gane hikimar da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam masu magana da haka, ya zo da maganan tuba da ya gaya masu wannan shimfiɗan. Kun fahimci maganar? Saboda duk wanda burinsa ya samu ƙari akan abin da Allah ya bashi, bai koshi da wanda ya samu ba, ko da bai buƙata, shi dai kawai ya tara, ya tara, ya tara. To magana ne a cikin magana Annabi ya mana. To wannan mutumin za ka same shi yana faɗawa haram. Shi yasa kai tsaye Annabi sallallahu alaihi wasallam tuna masu da mu ga baki ɗaya, wa yatubu Allahu ala man taba. Allah yana karɓan tuba wanda ya tuba zuwa gare shi. Kun fahimci wannan hadisin yanzu nan? To shi yasa a nan muna gane cewa a wannan hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa mutum mai son arziki ne. Wa innahu la shadid. Alkhair ko almal, bi ma'ana almal, ku duba tafasir ɗin. Saboda haka idan mutum, tunda Annabi ya ce la yamla'u aina ibn Adam illa turab, a ruwayan da ɗaya daga cikin ruwayoyin da muka ji ko, wa dhalika li anna al insana, saboda wannan ya kasance ne saboda shi mutum bi tabi'ihi, a ɗabi'ar mutum, ɗabi'ar mutum, bi'arsa, mayyalun ila hubbil mal, yana karkatuwa ne zuwa ga son dukiya. Mutum ɗabi'atan, wannan shine da Turanci muke cewa man by his nature, inherently shine ɗabi'a ko inherently man is inclined to wealth. Mayyalun, man is inclined to wealth. Mutum kawai yana karkatuwa ne zuwa arziki, aka mutum yake ɗabi'arsa. Wa fihi tama'un, yana da kwaɗayin arziki. Wala yashba'u minhu, kuma bai taɓa koshi daga wannan. Wala yashba'u minhu, bai taɓa koshi daga arziki. Sai dai mai imani fa. Ka gan mutum yawa ce ga kuɗi ne, ce kai wanda nake da shi alhamdulillah ya ishe ni. Sai ya yi maka fatawa ma ya ce kawa za ta taimaka bayan Allah. Kuma da an bashi sai ya je account. Ka taɓa ganin mutum haka? Saboda mutum wala yashba'u minhu, mutum bai koshi daga neman arziki, daga son arzikin. Kullum muna cikin kwaɗayin nima. Wallahi kana gidanka so kake ka samu wanda ya fi shi girma. Kana cikin motan kafa da air condition, so kake ka canja ka samu wanda ya fi shi. Kullum haka mutum yake, haka mutum yake. Yana junior minister so yake a bai da shi senior minister. Yana deputy governor so yake zama gwamna. Yana vice president so yake zama shugaban ƙasa. Haka mutum yake. Yana vice president, vice principal so yake a kori principal ɗin shi ya zama principal.
Ba don komai ba, saboda ya san haka mutum yake. To mutumin da ya zama haka, ai ba shi da iyaka kenan da yake kai shi makuran neman arzikin, tunda in dai mutum ɗabi'arsa, sai fa wanda Allah Madaukakin Sarki ya azurta shi da contentment, ƙana'a, mutumin da ya zama yana da wato wadatar zuci, wannan mutumin zahid kenan, zahid kenan, mai zuhudu, ascetic. Shine Allah ya bashi duniya. Kun san ma'anan zuhudu ko asceticism? Kamar da ina ji Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa, shine Allah ya baka duniyar, yanzu sai ka riƙe duniyar a hannunka haka, lahirar ka sai ta zama ita ce crown ɗinka. Me ake cewa crown da Hausa? To mu ce hula. Ita ce ka ɗaura a kanka. Duniyar kuma, arzikin da Allah ya baka da ɗaukakan duniya da duk wani abu na duniya, ita ce a hannunka haka. Lahirar ka sai ka ɗaura a kanka. Ka san ko abin da yake kan mutum yana da saurin faɗiwa akan abin da yake hannunsa, ko ba haka ba ne? Da me kake gyara setin abin da yake kankan ya zo faɗuwa? To idan akwai duniya a hannunka, in lahiranka ta zo faɗuwa, ya za ka yi? Za ka yadda duniyan ka gyara lahiranka. To shine zuhudu. Ba haka ka nema arziki ba. Saboda haka an kuka gan mu mun je inda ake meeting za a ba mu kwangila, wallahi kakka ce malam haɗu da kai, wallahi fita muke mu nema, kan mu zo ku ce mana za ku ba mu ku hana mu wa'azi. Saboda haka duk wanda ya gan mu wajen neman arziki halal, kada wani ya ce malam adda kuma nan. Aka na je wani gari satin da ya wuce, mun je wani meeting na site, wasu suka gani a airport suka ce, "Malam, ka zo garin wa'azi?" Na ce, "Wallahi kuɗi na zo nima." Haka ranar can da ya wuce, satin da ya wuce, ce, "Ka zo garin mu wa'azi ne?" Na ce, "Wallahi kuɗi na zo nima, da shi nake wa'azin." Ko ba haka bane? Ba haramun bane, ba haramun bane kuma ka so ka fito fes-fes ba datti. Annabin baki za su zo sallallahu alaihi wasallam, sai ya dan shafa mai a gemunsa tukunna ma, yana da wani alkamban da yake sanyawa idan zai tarbi baki. To kai kuma ustazu ka ce kada a yi wanka, ka ce kada a yi brush saboda ustazanci. Ai ba haka addini yake ba. A'a, ka duba, ka je karanta tarihin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, ka ga yanda yake in dai sa kaya ne ya barka a baya. Dama shiga aljanna kam ya barka a baya, sai ya shiga tukunna kafin ka shiga. Ashe sai muka fahimci cewa duk wanda Allah ya bashi wadatar zuci, ba wai ba zai nemi duniya ba, ma yana gode ma Allah da abin da Allah ya bashi, ba ta hana shi neman lahirarsa. Idan ya ga neman duniyarsa za ta ɓata masa hanyar neman lahira, sai yadda duniyar. Wannan shine zuhudu. To amma mutum ɗabi'arsa neman kuɗi, shi yasa yake kashe wani yayin kuɗi. In ba neman kuɗi yana blinding mutum ba, an zo da al'ain ko? In ba neman kuɗi yana blinding mutum ba, ka kashe wani saboda shi, ka ba wani sharri saboda shi, tunda ka san ka samu kai ma mutuwa za ka yi ka bar shi a baya. Kam taraku min jannatin wa uyun. Ba Allah aka Allah ya faɗa ba a cikin suratul Dukhan game da Fir'auna? Kam taraku min jannatin wa uyun. Gonannaki. Daga ƙarshe mai Allah ya ce da Fir'auna ya fita, mata Maliku Misra ko ba'idan an sultanihi, can Allah ya kai shi Red Sea, ya je ya mutu, ya bar dukiya da komai da karagar mulkinsa ya bar a baya. Allah ya ce kazalika wa aurathnaha qauman akharina. Aka dai muka sa wasu can mutane suka gaji wannan arzikin. To kai da ka san da haka, ai ka sa shi duniya bai kai ga kayi bala'i a kan shi ba. Shi yasa ba ce ka yi jihadi don neman duniya ba, na yaƙin mutane ba, ka yi jihadi ne don neman lahiranka. A nan ne aka karɓi ranka, ka wannan ka samu shahada. Wani yana ne yana tunani, to hadisin da ya can ɓarawo ya zo ƙwace maka arziki kuma fa.
Kuma Annabi ya ce kakka bashin ya kashe ka, ka yi mutuwan wannan shahada. Ta ce wannan ai hakkinka ne, ba wai neman kuɗin ba ne ya sa ka je kana kashe mutane, an zo a ƙwace abinka ne wannan. Kada wani ya mana raddi a cikin tunaninsa. Kun fahimci wannan maganar? Na'am. Saboda haka wannan sai ke nuna mana cewa mutum ba shi da iyaka wajen neman arzikin da yake, sai fa abin da zai kai shi makura shi ne wannan mutuwa, ƙasan nan da za a zuba mashin ya mutu. Waƙila ma'anahu, aka ce ma'anar wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa turab, annahu la yazalu harisan ala dunya hatta yamuta wa yamtali'a jawfuhu min turabi qabrihi. Mutum ba zai gushe ba, la yazalu, mutum ba zai gushe ba, harisan, yana gaugawar, yana wato me ake kiran shi, honestly seeking for wealth. In Hausan bai zo ba, Turancin ya zo, da ni ba Bahaushe ba ne. Mutum ba zai gushe ba yana seeking for wealth in earnest, da dukkanin ƙarfinsa yana neman kuɗi, yana bin duniya, hatta ya muta, har sai mutuwa ta zo masa, har sai ya mutu zai daina. Wa yamtaliya jawfuhu min turabi qabrihi, har sai an cika cikinsa da me? Da ƙasar kabarinsa. Yanzu mun gane ko? Wannan Allah kuma yana karɓan tubar wanda ya tuba, shine ay yaqbalu tawbatal harisi ala ruju'i ila tariqil haqq. Me kwaɗayi da oɓɓasa wajen neman duniya har ya manta da bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki, to Allah yana karɓan tubarsa alar ruju'i ila tariqil haqqi ba'dal ghayyi, idan ya komo zuwa ga hanyar gaskiya bayan can da ya samu bata. Alghayy ko ar-rushd shine shari'a, alghayy shine bata. La ikraha fid din, ko qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Kun ga an zo da su ai ko? Antonyms ne, antonyms ne. Shari'a da bata. To a bata ne ai mutum ya ce duniya kawai sa gaba, ba ruwan shi da sallah. Ba haka ba ne? Ce baba, harkan kuɗi muke yi yanzu nan, za mu zo mu haɗa sallolin. Kaga yanzu nan da irin su ake magana, kada Allah ya sa muna ciki. Ce baba, ka bar tukunna, ai lokacin isha'i ba ku ji Annabi ya ce a lokacin fa ya zama dan Ahlus sunna ba. Lokacin da aka ce an kira sallar isha'i, yana na ana tunani yadda kuɗaɗe za su fito, a lokacin zai zama dan sunna cikakke. Sai ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ba dan kada mutane su wahala ba, fi ma'anar hadith, da ai lokacin sallan isha'i shine a can cikin dare wajen 12 haka ko wannan. Kaga a lokaci ya zama cikakken dan Ahlus sunna, saboda me? Ya biya bukatan kansa. Ko walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadat as-samawat wal ard wa man fihin. Haka mutane suke, haka muke gabaki ɗaya. Nakan ce mu sa minjaye, kada ka ware kanka. Haka muke wallahi, sai dai mu nemi Allah ya shiryar da mu gabaki ɗaya. Haka muke, duk wanda ka taba da ni mai karatun da mu duka, sai ka samu mutum an zo abin duniyan nan da yana so ya fisgar da shi daga hanyar Allah, yana mai fisga, sai ya nemi agaji daga wajen Ubangiji. In baka nemi agaji daga wajen Allah ba, wallahi za a barka da wayonka, kana ji kana gani, ga gaskiya ga ƙarya, sai ka bi ƙaryar saboda son zuciya, saboda son abin duniya da zai biyo bayan ka bi ƙaryar. To ashe sai ka nemi taimakon Allah. Shi yasa Annabi Shu'aibu ya ce me a cikin Suratul Hud? Annabi Shu'aibu ya ce me? Ya ce wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Wannan shine karantar da mu gasken al'amarin ka zo magana. A'a, kai mai wa'azin, kamar yadda Annabi Shu'aibu ya ce ba na nufin na saba maku na aikata abin da ni na ce kada ku aikata, akan abin da na hane ku ba na nufin saba maku akan shi. Ya ce ma uridu illal islaha, kawai ina son maslaha ne kawai, a gyaru kawai, mastata'tu, gwargwadon iko na. Daga ƙarshe sai ce mai wa ma tawfiqi illa billah, kuma wallahi dacewa na daga wajen Allah ne. Kenan baka isa ma ka tsaya ka aikata abin da kai ma mutane wa'azi a kansu ba sai Allah ya datar da kai. Saboda haka ka roki dace daga wajen Allah ya datar da kai. Tun nan ka ce kana wa'azi kada ya yi ƙarya, kai kuma ba za ka yi ƙaryan ba, to kafin ka iya daina ƙaryan nan sai Allah ya datar da kai, kai ma mai wa'azin. In ka ce kada a yi sata, kai mai wa'azi, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, ila ma anhaakum anhu. To shi karan kanshi sai ka nemi agajin Allah murkaki sarki, ba ka iya yi kai kadai. Ba ka wasu a ce gashi nan da duk iliminsa ga irin abin da yake aikatawa, kare ma bai iya lashewa saboda munin aikin. To ka gan ashe Allah ne yake datar da mutum. Ai ilimi vehicle ne, in Allah bai datar da kai ba motan ba za ta tashi ba wallahi. Ilimi mota ce, amma idan Allah bai datar da kai ba wallahi ba ta tashi mota. Ka kira bakaniken duk duniya, ba abin da zai tada mota. Ashe sai Allah ya datar da kai motar ilimin ke kai ka gidan aljanna. Allah ya datar da mu. Wannan shine hadithi na biyu. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, qala, yace yadhaku Allahu, Allah ya yi dariya ko yana dariya game da al'amarin mutane biyu, ila rajulaini. Allah laughs at two people. Yadhaku Allah ala ila rajulaini, game da zuwa mutane biyu, ya qatulu ahaduhum al-akhar, ɗayan ya kashe ɗaya, yadkhulani aljanna. Ko wannan ya sha bamban da to haka aka ruwa yake ko yadkhulani aljanna a cikin Sahih Bukhari, hadithin Abu Huraira, dukkanin su guda biyu gashi sun shiga gidan aljanna. Wannan ya kashe wannan. Ga ka'idar wanda ya kashe wani, mai hukuncinsa? Wanda ya kashe wani ko muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha, mutafi fatawan Ibn Abbas, khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu. To kun gani, amma kuma ma ba ma bugu ma ba ma musulmi da musulmi bane, a'a, wancan da ya kashe lokacin ba musulmi bane ya kashe musulmi. Ka ga ka'ida dama wanda ba musulmi ba wutan jahannama straight. Allah ya datar da mu gabaki ɗaya. Yuqatilu hadha fi sabilillahi, shi wannan yana yaƙi a hanyar Allah, jihad fi sabilillahi, fa yuqtalu, kuma kashe shi akan hanyar Allah. Thumma yatubu Allah ala alqatil, sai Allah ya karɓa tubar wanda ya kashe musulmin na a filin yaƙi, sai Allah ya karɓa tubansa. Fa yustashhad, bayan da Allah ya karɓa tubansa shi ma sai ya yi shahada, wato shi ma sai ya yi abin da shi ma ka kashe shi a hanyar Allah. Dukan su biyu sai Allah ya shigar da su gidan aljanna. To dariyan nan fa ga su na dukkan su biyu, wani yana mamakin wani, ya kai wani ya shiga gidan aljanna bayan shi ya kashe ni. Al'amarin Allah ya fi ƙarfin abin da mutum zai zauna kan kujeransa yana cewa za ka shiga wuta, za ka shiga aljanna. Wallahi prerogative ne na Allah. Saboda haka wanda kake ganin ustazu, idan Allah ya ce zai shigar da shi wutar jahannam, ba kai saka yi questioning ba. Kuma wannan shine adalci.
Wanda kake ganin ɗan iskan gari ne, kuma Allah ya ce zai shigar da shi gidan aljanna, kai a idanka ka gan shi a haka, baka san me yi ba na tuba kafin ya haɗu da ubangijinsa ba. Ranar lahira Allah ce zai shigar da shi gidan aljanna, baka isa ka taka ma Allah birki baka tashi ka ce za ka yi vetoing decision ɗin ba. Ba veto a duniya ne ake da veto power na super powers ko? Idan Allah ya shigar da wanda kai kake masa kallon mutumin banza, idan Allah ya yafe masa kai baka sani ba, kuma Allah ya shigar da shi gidan aljanna, wannan kuma rahmar Ubangiji ne. Kun fahimci wannan karatu? Saboda haka wannan a cikin riwaya na Imam Muslim shine yadhaku Allahu lirajulaini. Kun gani ko? Lirajulaini, wannan harfin jar ya shigo ko? Wannan shi ma can ila rajulaini, nan kuma lirajulaini ya qatulu ahaduhuma al-akhar kilahuma yadkhulu al-janna. Anan kuma ya ce me? Yadkhulani al-janna. Kun gane riwayar muttafaqun alaihi ko, wanda Imam Nawawi ya kawo anan. To riwayar Muslim ya ce ya qatulu ahaduhuma al-akhar, ɗayan ya kashe ɗaya ko, kilahuma yadkhulu aljanna, dukkan su kuma sun shiga gidan aljanna, gidan su sukan su biyu za su shiga gidan aljanna. Qalu, su wane ne suke cewa qalu annabi yayi magana? Sahabbai. To ko da yaushe ne sahabbai suke cewa qalu? Ko da yaushe ne mushrikan Quraisha ba sa faɗa su ma? Wa qalu a idza kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Sahabbai ne suka faɗi wannan? To da wa suke magana kuma? Ai da annabin suke magana sallallahu alaihi wasallam. Mu dawo maganar mu. Qalu anan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ce kaifa ya rasulullah, ta yaya mutum, saboda su ai ma'lum ne mushriki ya kashe musulmi a filin yaƙi, ai kawai wuta kawai, wanda ya kashe musulmin wuta, shi musulmin zai shiga aljanna bi iznillah. To kuma yanzu sai a zo a ce gashi ya kashe musulmi, kuma a ce da wanda aka kashe da wanda ya kisa dukan suna gidan aljanna. Wancan hadithin a baya idan ban manta ba, falqatil wal maqtul fin nar, da wanda ya kashe da wanda aka kashe dukkan suna wutan jahannama. Nan da wanda ya kashe da wanda aka kashe dukkan za shiga aljanna. Wallahi addinin Allah ya wuce wannan dan ƙaramin tunanin naka, kana turanci ko kana falsafanci. Ka duba dai a nan dai ga hadisi can mun karanta, da wanda ya kashe da wanda aka kashe dukkansu suna cikin wutan jahannama. Ga hadisi kam yau da wanda ya kashe da wanda aka kashe dukkansu suna gidan aljanna. Wani abu sai addinin Allah. Wannan shine beauty na musulunci. Shi yasa dole sai da bayani. Wani yanzu nan da ya je YouTube sai wani ya ce mashi hadisi ma ba za mu yi amfani da shi ba, gashi wannan hadisin ya ce da wanda ya kashe da wanda aka kashe suna wuta, nan kuma kun zo kun ce hadisi ya ce da wanda ya kashe da wanda aka kashe suna aljanna. Sai ce to ni ma wallahi na ka je na ga wannan abu wani irin tufka da ce malam ka kwantar da hankalinka, ka fahimci me annabi yake nufi tukunna sallallahu alaihi wasallam kafin ka yi jumping into conclusion. To da yawa mutane ba su jira su samu hankurin neman bayanin ilimi, sai su tashi kawai su jump into conclusion, da ƙarshe su ce akwai rudani cikin addini, sai su bar addini. Muna fama da su, Allah ya dawo da su kan saiti. Kun gani Imam Muslim ko riwayarsa, qalu sai suka ce kaifa ya Rasulallah. Imam ƙarfe nawa ne, minti nawa ya rage? Okay, kaifa ya Rasulallah. Dama na ce muna so mu rufe babin yau insha Allah. Hadithin na biyu kenan. Ta yaya ya Rasulallah? Qala yuqtalu hadha fayalijul janna. Ko ba haka bane? Wannan an kashe shi, fayalijul janna, sai shiga gidan aljanna ko, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat.
Shine yalijul janna, nan kuma ya shiga gidan aljanna. A can ko hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, Suratul An'am ko A'raf? Sheikh Mansur Abdul Majid Abdul Karim, Sheikh Muhammad Tamim, Sheikh Abbas, Araf, hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. In ka ga waɗannan mutane sun shiga aljanna, to sai fa raƙuma ta shiga me idan allura. Kaga ko ba shiga gidan aljanna kenan ko? Allah ya kiyashe mu. Ai suka ce qala yuqtalu hadha fayalijul janna, an kashe wannan kuma zai shiga gidan aljanna. Wato wannan ma'lum ne ko? Kamar yancan hadithin suka ce ai wanda aka kashe, wanda ya kashe wani, maganan shi a fili yake, mun san cewa zai shiga wutan jahannama, amma meye kuma na wanda aka kashe? Sai Annabi ya bayyana abin ko. Thumma yatubu Allahu ala al-akhar, sai Allah ya karɓa tubar wanda ya kashe wancan. Kagan shi bai mutu ba kenan, yana raye bayan ya kashe wancan. To a cikin rayuwarsa sai Allah ya karɓa tubarsa. Fayahdihi ilal islam. Kun ga wannan riwaya, shi yasa na ɗauko riwayoyin. Kaga wannan riwayar sai fito da maganar fili. Allah sai ya karɓa tubarsa. Wani tuba kenan? Shine ya bar shirka, ya bar kafirci, sai ya shiga musulunci. Shine fayahdihi ilal islam, sai ya shiryar da shi zuwa musulunci. Thumma yujahidu fi sabilillah. Da Allah, shi yasa ba za ka ji daɗin karantar da hadisan nan ba sai ka tattaro su gabaki ɗaya. Kaga wannan hadisin sai ya fito mana da ma'anar a fili, sai ce thumma yujahidu fi sabilillah. Kaga thumma yufidu al-ataf wa tartib ko? To yanzu nan bayan akwai tartib a cikin al'amarin ko? Bayan da ya tuba, Allah ya karɓi musulunci, Allah ya shirar da shi zuwa ga musulunci, thumma sai jihadi kuma bayan haka fi sabilillahi fa yustashhad, sai ya samu shahada, aka kashe shi a hanyar Allah. Kun fahimci magana na? To yanzu shi wancan an kashe shi, ya kashe wancan hanyar Allah, shi kuma an kashe shi ma hanyar Allah, dukan su biyu za su shiga gidan aljanna. Kun gane maganar? To wannan waɗannan ruwayoyin suna ba mu wato ma'anar maganar a fili, kuma suna nuna mana rahmar Ubangiji cewa Allahu azza wa jal wasi'ur rahma, rahmar Ubangiji na da yalwa. Kada kowa ya zo ya zauna kan kujera ya ce Allah ba zai yafe maka ba, ko kuma ya ce kai ba za ka shiga aljanna ba. Wani yana kana raye yanzu haka, an ka nime shi yanzu yana gidan giya, an ka nime shi yana wajen yar kilakinsa, an ka nime shi yana wannan. A haka kai za ka mutu da tunanin wannan mutumin ba mutumin kirki ba ne, ko ka mutu shine bokan unguwanku, kai duk tunaninka wannan mutumin dan wuta ne. Ko da ka mutu, Allah ya ganar da shi, ya bar bokanci, ya tuba, ya zama musulmin gaske, ya zo ya zama limami ma yana karantarwa, ya addace Ƙur'ani. Kai ko sanda kake raye kasur gumi dan fashi ne ko dan bokanci. Ka gan ko bayan mutuwanka ko Allah ya shirya da shi. Shi yasa kakka taba shiga hurumin da ba naka ba wallahi. Shi yasa fala tuzakku anfusakum. Yau ka samu ustazai suna zama su ne ma mutane kallon kallon banza. Wani ma yana ganin cewa kai duk ya fi ka tsayawa akan shari'a, ko ba haka ba ne shaka bas? Suna ganin kowa ma bai san komai ba, kowa zai shiga wuta, ko kowa batacce ne. Yanzu kai da kake tunani kafi kowa shari'a, sai ka gamu da Allah ba karɓa aikinka ba. Wanda kake ma batacce, kake mai kallon batacce ne, Allah sai shiryar da shi. Ashe ko da gani kai mutum yana yi ba daidai ba, to ashe da tausayi da soyayyen musuluncin nan na yan uwantaka musulunci zaka jawo shi ala tilas ya gane gaskiya, ba dan wai ka zo ka ba da labari cewa wani batacce ba ne. Saboda ka san ko Allah zai shiryar da shi, kai da kake gani kana kan gaskiya yanzu nan kai kuma ka bata. Kai baka da labari wanda ya tafi yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce wannan na gan shi dan wuta ne. Wani sahabi ya tashi yana bin shi a baya, ya ce tun da Annabi ya yi wannan magana game da wannan bawan, to sai fa magana Annabi gaskiya ne. Ba haka muka yi hadithin ba a cikin Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a na Sheikh Uthaymeen ba? Kun tuna shekarun baya.
Yayi ta bin shi, yayi ta bin shi, yana ta kashe kafirai a filin yaƙi. Kun san ko jarumi ne ko? Sai aka soke shi, ya ji ciwo, bai yi hankuri ba wajen zafin ciwon, sai ya shuka wukarsa, sai ya kwanta da kirjinsa akan wannan wukar, sai ya committing suicide. Sanadiyar suicide ɗin nan shi ma shiga wutan jahannama. Amma cewa aka yi zai dawwama? Ba ce zai dawwama ba. Wani an gama yaƙi, ana cewa wani shahidi ne, wani shahidi ko? Ana ƙirga, Annabi cewa wannan na gan shi a cikin wutan jahannama. Wani abu da ya sace na ganima da ba a raba ba, kawai ɗan da ya ɗauke. Kai ko kai ka san gaibu ne? Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ai wahayi aka yi masa, wa ma yantiqu anil hawa. To shi yanzu da mutum bai shishigi, shi yasa ko yau kaga an kashe mutum, yanzu da a ce ina karatu haka wani ya fito ya ce zai kashe ni akan karatun da nake yi, ba za ka ce wannan dan gidan aljanna bane ya wannan, sai dai ka ce muna kyautata zata ya samu shahada. Amma ka ce kai tsaye wani shahidi ne, wallahi kayi kutse, kayi shishigi, baka da wahayin da ya tabbatar maka da haka, saboda baka san yadda yake wajen Allah ba. Gashi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai ma suna cewa wani shahidi na, Annabi ce na gan shi cikin wutar jahannama. Wato mu yi taka tsantsan fa, mu zama bayan Allah da gaske fa, ba na shishigi ba, ba na jabu ba. Kun gane? Saboda haka wannan shi yake nuna mana cewa jazilul ata, Allah yana gafartawa sosai, yana wato me ake kiran liman amana wa amila, Allah yana bawa wanda ya imani ya yi aikin alkhairi, Allah yana gafarta masa sosai da sosai. Famahma balaga dhunubul abdi wa kathrat khatayahu thumma taba wa anaba ila Allah taba Allahu alayhi. Duk girman zunubin bawa, malam kuji, fa mahma balagat, duk yanda zunubin mutum ya kai makura, wa kathrat khatayahu, kuma suka yawaita, laifuffukansu suka yawaita, thumma taba, wallahi sai ya tuba zuwa ga Allah, wa anaba ila Allah, kuma ya juya zuwa ga Allah, ya koma zuwa ga Allah da ayyukan alkhairi, taba Allahu alaihi, Allah zai gafarta masa. To wane mutum? Allah ya ce qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ai qul lil ladzina kafaru, ka ce da waɗanda suka kafirta, in yantahu bi ma'ana an shirk, idan suka hannu daga yin shirka, yughfar lahum ma qad salaf, ay ma madha min dhunubihim qabla al-islam. Allah zai gafarta musu na abin da ya wuce gabanin shigansu musulunci na laifuffukan da suka yi. Shi yasa Amr bin al-As ya zo lokacin mutuwarsa yana kuka, ɗansa ya ce ala yubashshiruka Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai baka bushara ba? So biyu ɗansa yana tana me, sai yake ba wa ɗan labari cewa na yi, hadisin yana cikin Sahih Muslim, ya ce so uku, abu three phases ne, yanayi uku na shiga a rayuwana. Akwai sanda babu wanda na tsana kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba abin da nake so illa in kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai kuma lokacin da Allah ya kawo shi, sai gashi zai shiga musulunci, ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce absut yaminak, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Annabi buɗe hannun damanka na yi maka mubaya'a. Ya ce Annabi na buɗe hannun damansa, shi sai Amr bin al-As ya janye hannunsa, shi sai ya janye hannunsa. Ku gane, Annabi ya ce Annabi ya buɗe hannu zai ma Annabi mubaya, Annabi na buɗewa, shi kuma sai ya janye hannunsa. Sai ya ce Annabi zan yi sharaɗi guda ɗaya kafin maka mubaya na karɓar musulunci. Annabi ya ce wani sharaɗi kuma? Ya ce na cewa za a gafarta mani duk abin da na yi a baya kafin shiga musuluncin nan. Sharaɗin da zan yi kenan kafin maka mubaya, sai ka tabbatar mun za a gafarta mun. Annabi ya ce ama alimta annal islama yahdima, aha, yahdima wa annal hijrata tahdimu, aha, ma kana qablahu. Abin da ya kasance kafin ka shiga musulunci, musulunci yana rushe wannan abun. In ka karɓi musulunci babu laifin kuma. Wa annal hijrata tahdimu, Haka ma hijira na rushe duk abin da mutum ya yi qablaha, kafin hijiran. Wa annal hajja, kuma aikin hajj, alhajjul mabrur, yahdimu ma kana qablahu. Haka ma hajji da mutum ya yi Allah ya karɓa, yana hadisi, yana cikin Sahih Muslim idan ba manta nake ba, hadisin Amr bin al-As, ku duba, yana cikin Sahih Muslim. To kun gan nan sai nuna mana cewa musulunci, ai dan mutum yana karɓar musulunci, to duk abin da ya yi a kafirci can da an rufe chapter. Wallazina la yad'u ma Allahi ko wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك ككارا سامنا يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Mutum yayi zina, yayi shirka, ya kashe ran da Allah ya wannan, amma in ya tuba kuma fa, ya aiki, ya imani, ya aikata aikin alkhairi kuma fa, za a yi masa me? Badali. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim. Kun gane maganar? To Allah ya sa mu dace. Wannan shine wato abin da ya kamata mu kiyaye, mu sani, kuma kada a rufe mu mutane ƙofar tuba da Allah Madaukakin Sarki buɗe masu. Kada wani ya zo ya zauna ya ce ba za ka shiga aljanna ba, ko kuma babu mutum ya ce ya aikata zunubi kaza, har wani ya ce mashi to shikenan, ai kai kam da rahmar Ubangiji kun yi bye bye. A'a, Allah Madaukakin Sarki yana gafartawa ga zunubai ga duk mutumin da ya koma ya tuba zuwa ga Allah Madaukakin Sarki, hakikanin tuba zuwa ga Allah Madaukakin Sarki. Wannan shine addu'ar da muke yi. Allah Madaukakin Sarki ya ba mu ikon tuba da gaske. Allah Madaukakin Sarki ya gafarta mana zunubanmu. Wannan shine ya kawo mu ƙarshen wannan babin na tuba da Imamun Nawawi ya kawo a cikin Riyadus Salihin. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya datar da mu da yin tuba da gaske. Wannan idan muna so mu ci moriyar wannan babin, to yanzu haka da muka riga muka kawo ƙarshen wannan babin, to kowa kada ya yarda shiga sabon babi ba tare da ya tuba daga zunubin da yake yi ba. Dukkanmu nan mu tuba da kowa ya san me yake, balil insanu ala nafsihi basira, kowa ya san me yake aikatawa. To muka tuba, kaga sai mu shiga sabon babi da sabon wato kyalle, ko ba haka ba ne? Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.